Shari'a ga biyu, ga Qur'ani munazzal, Allah ya ce zai tsare shi, sai ya saka manzo tun daga kan shi ne aka fara rubuta shi. Ga kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, koyi a koye shi. To abubuwan da yake yi kuma ba iya, sai ya ce haddithu anni, haddithu, ku ba da labari, amma ka ku me, ka ku rubuta, amma ku ba labari ba shi akwai shi, amma kada rubuta shi. Wayansu malamai suna cewa dalilin haka ana tsoro kar maganganun nan su cuɗanyu da Kur'ani, a rasa wane ne hadithi, a rasa wane ne. Amma la hujja la tathbut, la tathbut, ba hujja bace. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaid, Abi Ayyub, wannan ko ku rubuta Qur'ani, ko Ibn Umar, ibn wannan, ko ku rubuta me zai haɗu? Ba zai haɗu ba, ba hujja bace. Me hujjar? In kun duba saura, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi. Taura da Injil da wannan Allah ya ce ku tsare mutane, ku tsare, Allah ya gan ku. Mu Allah ya ce zan tsare Qur'ani, amma sunna ku musulmi ku tsare ta. Ustuhfizna bis sunna, ku tsare ta. Amma Qur'ani Allah ya tsare, amma sunna ku ku tsare. To Yahudu da Nasara ba su iya tsare littafin su ba, su iya tantance kuskure, domin kuskure yana zuwa ta hanya uku: waham, wahami, nisyan, mantuwa, wa ta'ammudul kadhib, mutum dingan ya kirkiro ƙarya ya shimfiɗa. Duka suna ukun nan na faruwa. To kamar yadda ahlul kitab Allah ya ba su su riƙe Taura da Injil su tsare, ji abin da suke da shi yanzu shine muke da su, Old Testament, New Testament, Mark Luther, menene, babu sanad, babu sanad. Mu ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya batta ta tsare hadisan shi, da Allah ya ce mu tsare ko, sai Allah ya fitar mana jahabiza min ulama, manya manyan gundarun malamai suka ɗauki nauyin sai mun tsare ta, sai mun tsare ta. To wannan ƙoƙarin tsare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don kada ƙarya ko mantuwa ko wahami ya shiga cikin maganganun shi da ayyukan shi, shine malamai suka yi yunƙuri suka tashi. Farkon mutumin da ya ce a rubuta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz shi umarni Abubakar bin Hazm yana daga cikin gwamnonin shi na Madina. Saboda haka a garin da aka fara rubuta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina headquarter, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke shi, kuma da umarnin gwamnati, kuma gwamnati Rashida. Saboda haka ba juhud fardi ba ne, a'a, gwamnati ne ce a yi. Kuma da aka yi sai ya ce Umar bin Abdulaziz, kamar yadda Muhammad bin Shiban cikin ɗaliban Abu Hanifa ya ruwaito a cikin Muwatta, ya ce Umar bin Abdulaziz, anna Umar bin Abdulaziz daga Yahya bin Sa'id kataba ila Abi Bakr bin Amr bin Hazm, unzur ma kana min hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka duba abin da ke hadisin manzo Allah, au sunnatihi, ko sunnar shi, au hadith Umar, haka nan kuma hadisin da ya fito daga Umar, au nahwi hadha, ko ne wanda ke kama da shi, faktubhu li, ka rubuto min ni, fa inni qad khiftu durus al-ilm, ina tsoron ilimi zai gushe, wa dhahab al-ulama, malamai su tafi, wato su mutu. Qala Muhammad, shi Muhammad bin Hassan ash-Shibani ya ce wa bi hadha na'khudh, mu ma yan Abu Hanifa, yan Baghdad, yan Sharqiyya, mu ma wannan ilimin, wannan hadisin da shi muke aiki da shi, wala nara bi kitabatil ilmi ba'san, ba mu ga laifi ba a rubuta ilimi. Wa huwa qawlu Abu Hanifa, kuma Abu Hanifa haka ya ce. Saboda haka daman mazhab a fiqhu akwai mazhabin ra'ayi da mazhabin hadith.
Mazhabin ra'ayi Abu Hanifa shi ke shugabantar shi na imma mazhabin ra'ayi fil fiqh. To su ma da nasu istinbata sun ce eh, ya halatta a rubuta ilimi. Kamar mu ma ahlul hadith wa yar'asuhu Malik ya ce a rubuta. Saboda an fara rubuta wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madinatul Rasul alaihi salatu wassalam. A cikin abin da Bukhari ya karo akan wannan riwaya ta Muwatta, inda Bukhari ta'aliqan amma bai sa mishi sanadi ba, za mu zo mu ga yaushe ake rawaito abu ba sanad, za a zo kuma akan shi insha Allah. Wal tufshu al ilm, Umar bin Abdul Aziz yake gaya mishi wal tufshu al ilm, ku yada ilimi, wal tajlisu hatta yu'allama man la ya'lamu, ku zauna ku koyar hatta wanda bai sani ba ya sani. Fa inna ilma la yahliku hatta yakuna sirran, ilimi bai halaka sai ya zama a asirce. A zauna a koyar. Saboda haka duk wani ilimi da kuka ji an ce za a yi shi a asirce, to an buɗe wa shaiɗan ƙofa yi wasa da hankalin mutane. Addini nan a bayyane yake. Wannan ilimin da za mu karanta, kun san Allah ya canja akum fasiqun bi naba'in. Kun san ayan nan ta sauka akan Al-Walid bin Uqba, sahabin wa? Aka ce in ja'akum fasiqun bi naba'in wa tabayyanu. Ashe da yake an ci mu bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mu koyi da shi, eh, kowa ya sallama, ba wani malamin musulunci da bai sallama ma Annabi Muhammad. To amma in wani ya ce Annabi ya ce, nan ne matsala take. In har za a samu fasiqun bainas sahaba ya zo da labari a ce fatabayyanu, to ya kuma zamani yana tafiya mutane suna kirkiro ƙarerraki suna jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa malamai suka tashi yunkurin fata bayyana wajen nan. Na ɗaya dai an ce ja'akum fasiqun, ashe ana iya sanin fasiki. Saboda haka wannan ya fitar da ilmin rijal. Duk wanda za a ɗauki ilimi a kan shi sai an san shi. Shi yasa ulumul hadith za mu zo insha Allah ba son majhulul hal. Akwai majhulul ayn wal hal. Majhulul ayn shi kan shi ma ba a sani ba, an ambaci wani mutum ma kowa ce wa kun san shi, ce ba mu san shi, wannan majhulul ayn ba shi ake magana ba, shi ma ba a maganan hadisin shi, ana magana majhulul hal. Wane ne wane, to ba a san halin shi ba, shine majhulul hal. To ya qadah, yana qadah a cikin hadisi. Ashe kina ana sanin fasiki. Ashe ilmin rijal ya fito da Qur'ani ne, tunda Allah ya ce in fasiki ya zo muku, to Allah ya san kenan muna iya sanin me in, domin Allah ba zai kallafa mu ba, la taklifa bima la yutaq, Allah ba zai ci mu abin da ba za mu iya ba. So ilmin rijal yana nan, kuma Allah ya fita muna da mutane suna dirasan kowane ɗan adam, rayuwar shi da halayen shi da abubuwa komai suka yi dirasa iyakan ijtihadin su. To wurin fata bayyanu ɗin nan, to ya za mu yi mu gane gaskiya ne ba gaskiya ba ne? Nan ne ulumul hadith, ulumul hadith ya fito. In an ce ulum a lugha ta zamani fa shine science, science of hadith, science ne, science ne. Yanda scientists ke bincike su gane cuta, su gane kaza, ko injiniya su yi testing, su yi gwada nan, su yi yanda suke yi wannan science ɗin nan, irin shi ne aka yi wa duk wanda ya zo da labarin Annabi Muhammad, aka sa shi cikin injin na science ya tantance. To ilimin da za mu karanta shi ne na tantancewa, amma marhala al'ula, domin wanda ya san me ake yin tankaɗe guda biyu ne, kuka sani ana tankaɗen shi guda biyu. Misali, Masu gini, mason ko? Ba suna da rariyar tankaɗe ba? Eh? Na yashi ba? To in sun yi tankaɗen yashi wanda za su yi gini su sassaka tsakanin bulo ko? To kuma suka zo suna son su yi plasta. Sai me? Sai a ɗauko wata rariyar mai laushi ko? A ƙara me? Ana ƙara tankaɗen abin da suka yi tankaɗe na farko ko? To ulumul hadis tankaɗe ne na farko. Bayan shi akwai wani tankaɗen kayan laushi. Kun fahimta? To wancan tankaɗen kayan laushin ba ma majalin wannan ilimin ba ne. Wannan shi kuma sai mu koma ƙawa'id na mazhab. Kowane mazhab da nata rariya wanda take tankaɗe kuma wannan abun da aka taro su tankaɗe shi, su ɗauki wanda za su yi aiki da shi, su bar wanda ba za su yi aiki da shi ba don ya saba ma ƙa'ida. Kun fahimta? To saboda haka bismillahi nabda. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim. To kafin kai can gargaɗi, don Allah mu nemi ilimin nan da taqwa, tsoron Allah. Wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in. Kaza tsoron Allah shikenan Allah zai shirya da kai. Ba muna yi ba ne kamar yadda aka faɗa dan a tozarta wani, la wa iyazu billah, ko a ba wani raddi, wa iyazu billah, ko dai neman wani shuhra, wa iyazu billah. Muna yin shi ne li wajhillahi. Kamar yadda Umar abin da ya ce wal yajlisu wal yakhshul ilm, a zauna koyar da mutane. Kuma me yasa yake da amfani a wannan zamani? Misa sai ya ƙara maka tawadu'i, sai ya ƙara maka ƙanƙan da kai. Misali yanzu in ka zo kana wa'azi, ba za ka zo kana fankama fankama kana wannan ya faɗi gaskiya, wancan ya kuskure, kaiwa. Kwantar da me? Kwantar da hankali. An yi manya wanda ke sun wuce. Zai ƙara mata wadu'i. Sannan kuma in kai wannan ilimi ba za ka yi mamakin duk wani malami na salaf in yayi magana ba za ka yi mamaki ba, domin za ka gane maganan nan daga wani zawiya ta fito, daga wani zawiya ta fito. Saboda haka zai sa maka rage rigima tsakaninku. Malik bin Anas bayan Abu Ja'far al-Mansur shi ya ce je ka yi littafin Muwatta a wani riwaya, je ka yi ka ɗora mutane ala wasat al'amr ma huwa aslah lil muslimi, ka je ka yi duka wannan. Bayan ya ƙare ya ce kawo shi a gurza a raba, ya ce a a a a a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tattafi ko ina, sun assasa madrasa, makaranta, kuma ɗalibansu sun yi gadon ilimi. Yaushe za ka ɗauko namu ka kawo musu, ko ka ɗauko na abu kowa da abin da suka gada na ilimi, abu kowa da abin da suka gada na ilimi. Wannan abin da ke kawowa shine in dai abu yana da asali daga salaf, yana da ma'akhad inda za ki riko shi daga Qur'ani ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam da irin fannin da za mu karanta, malami magabaci ya fitar da hukunci, sai dai ka ce eh ni ba akan ta nike ba, akan wannan nike, amma ba za ka ce shi ya yi kuskure ba, ba ka ce ya kuskure ba. Sannan kuma kowane cikin sai ijtihadi, ko da ya kuskure yana da lada, wanda kuma ya samu sawab yana da gaskiya. Allah shirya da mu. To Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jinƙai. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kun san wannan addu'a ahlul kahf ne suka yi. Ya Ubangijinmu, ka ba mu min ladunka, daga wurinka, rahmatan, wata rahma, wa hayyi lana min amrina rashadan, kuma ka shirya mana daga al'amarinmu shirya, wato hayyi lana, kai ka yi mana shirye cikin al'amarinmu na wata shirya, rashadan. Shi mu'allif ya fara da roƙon Allah, Allah ya ba shirya. Sai ya ce alhamdulillahi alhadi man istahda. Ina Godiya ga Allah ko yabo ga Allah. Alhadi, mai shiryawa, manistahdahu, ga wanda ya nemi shirye shi. Wanda ya nemi shirye shi, to Allah na shiryar da shi. Allah ya sa mu cikin masu shirya. Alwaqi man ittaqa, kuma Allah ke tsare mutum daga wanda ya nemi tsarin Allah. Alkafi man taharra ridahu, kuma ya ishi Allah, kafi ya isa man taharra ridahu, wanda ya nemi yadda Allah. Kuma hamdan, wancan alhamdun nan ne yayi, ga irin alhamdu yake hamdan baliga amadat tamam, wato godiya ce mai isa iyakar cika, wa muntahahu, da ƙarshen shi. Wato bayan wanda hamdan nan da na yi mai iyakan cikan shi da kuma iyakan iyakan shi, wannan godiya da yi. Wassalatu wassalamu, salati da aminci, al'akmalani, wanda suke cikakku, ala nabiyina wan nabiyyin, akan annabi mu da kuma annabawa, wa ali kullin, da kuma alayen dukan annabawa. Ma raja rajin, wato wannan salatin ina yin shi matukan mai fata ya yi fata mai magfiratahu, ya yi fatan gafaran Allah, wa ruhmahu, da rahmashi. Amin. Wato wannan salati duk lokacin da mai fata ya fatan rahma Allah, ni ina ma annabi salati a cikin shi, annabi kuma da annabawa gaba ɗaya. Hadha wa inna ilma alhadith min afdal alulum fadila. Wato akwai al'ulum fadila, ilimi wanda yake yana da falala. To ilimin hadisi yana daga cikin waɗanda suka fi falala cikin masu falala. Amma ku duba, akwai min littabi'in, min ba shi kare ba, akwai sauran ulum, ulumul Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'an litafaqahu fi din. Akwai fiqihu, akwai hadith, akwai lugha arabiyya, qur'anan arabiyya. Duk wanda ya koyi arabiyya dan ya fahimci maganar Allah, shi ma yana cikin ulumul fadila. Wa anfa'il funun nafi'a, kuma yana daga cikin mafi amfanin ilimi, fanni fanni nafi'a, mai amfani. Yuhibbuhu dhukurur rijal. To zuwa suke son wannan ilimin hadisi? Dhukurur rijal, mazajen maza, namiji tsayayye shi ke son wannan ilimi. Wa fuhulatuhum, da zakarunsu. Wa fuhulatuhum, zakaru. Dan fahal, aslan fahal shine doki ko raƙumi ko abun nan wanda ake sa bijimi wanda ke barbara, ko wanda ke barbara. To domin shine ake zaɓa don ana son shi da ƙarfin shi. To irin wannan mutane rijal su suke son wannan ilimi. Wa yu'na bihi muhaqqiqu al-ulama. Wa suke kula da wannan? Don mai ta haƙiƙi, malamin da ke so da ya ji labari ya san matsayin shi. Wa kuma wa kamalatuhum, wanda suka kammala a neman ta haƙiƙi da ilimi, su suke son wannan ilimi. Wala yakrahuhu minan nas, ba mai karhanta wannan ilimi ulumul hadith illa ruzalatuhum, sai kaskantattu mutane, wa safalatihim, kuma na ƙasa, su ne ba su san ilimin hadisi, ulumul hadith, don su san mai kyau da mara kyau, mai inganci da mara inganci. Wa huwa min akthar al-ulum tawallujan fi funuhihi. Wannan kuma yana cikin min akthar, daga cikin ilimi wanda yake yana ya fi tsananin wato zurfafawa cikin fannonin shi. Tawaggul shine dukhul fi, shine fanni ilimin da yafi zurfafawa cikin fannonin shi. Domin ka fara fitar da fannin usulul hadith, zaka samu fanni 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 har ma la yuhsa, inda yake ba iya kidaya shi. La siyama al-fiqh alladhi huwa insanu uyunihim, hadde ma shi fiqh fahimta wanda yake shine ainihin bakin idon shi. Wato hadisi sai an fahimce shi, rashin fahimta ya zama kamar himar ya hamilu asfara. Walidhalika kasura ghalatul atilin, saboda ka duk atil wanda yake ya bai aiki da ilimin hadisi yakan yi yawan kurakurai. Minhu min musannifi alfuqaha, daga cikin fuqaha da basu kula da wannan hadisin ba, sai su ta kuskure in suna talifi. Wa zahara al-khalal, haka nan kuma gurɓacewa ya bayyana fi kalamil mukhallin, wanda yake duk suke ba sa yin wannan ilimi suka bashi bihi min al-ulama. Duk malamin da yake bai kula da wannan ilimi ba, in yi magana sai ka samu khalal, Sai ka samu kuskure. To har yanzu haka duk wanda bai kula da wannan ilimin ba, ko wa'azi yake yi, sai ya samu kurakurai, sai ya ɗora mutane a magana wanda yake mai rauni, ko ya ɗauko mai rauni ya yi karo da ita, ya yarda mai nauyi. To haka abun yake, dole sai da wannan ilimi. Ba ka zama malami faƙihi, ba ka zama malami mai wa'azi, dole sai ka kula da wannan fanni. Kuma za mu zo da annabi ya ce man ka zama alayhi muta'ammidan, duk wanda mai ƙarya fa muta'ammidan da gangan, to yana cikin ta'ammud. In ka ce annabi ya ce kuma baka tabbata ya ce ba, sai ka ce ruwiya wa ruwiya, an ruwaito. Kar ka ce qala rasulullah au kama qala rasulullah, sai dai in ka ce kama qala au kama qala, in ka ce au kama qala, to wannan ka fita daga yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wala ka sha'anul hadith, lalle sha'anin hadisi fi ma mada aziman, da sha'anin hadisi ya kasance sha'ani ne mai girma, azimata jumu' talabatihi, girman yawan masu neman shi. Dan majalisin ilmin hadith majalis ne ke cika, ɗalibai na son shi. Rafi'atan maqadiru huffadihi, sannan maqadir yani daraja ko kaddaran masu haddace shi ko masu ɗaukan shi tana da wato ɗaukaka. Wa hamalatihi, da masu ɗauka da hadisi, ilimin hadisi. Wa kanat ulumuhu bi hayatihim hayya, ulum ilimin wannan hadisi da rayuwar wa'annan masu riko da shi ta zama rayuwa ce mai nishaɗi. Wa afnanu fununihi, afnan yani anwa, kuma nau'i nau'i na fannin shi, bi biqa'ihim gadda, wato da wanzuwarsu ya zama abu tari, wato abu wanda bai bushe ba, wato yana nan da ƙuriciyar shi da laushin shi. Wa magani, haka nan kuma abin da ake samu na ganima bi ahlihi, ga masu riƙe da hadisi, ahilatan yani mumtani'a, wato ganimar da suke samu abu ne wanda yake ba mai iya ƙwace shi daga hannunsu, kuma cike take mali'a. Falam yazalu fi inqirad, amma me ya ce kanat da, amma lokacin shi bawan Allah nan ya mutu hijira tana da shekara 643. Ya kamata mu faɗi sunan shi, al-imam Abu Amr Uthman bin Abdurrahman Ash-Shahrazuri, walida sanat 75, wato tsakaninmu da shi yau shekara 800 da wani abu, ko biyu ko uku ko huɗu, shekara 800 yake wannan magana. Ya ce yanzu me ya faru? Ya ce falam ya zalu fi inqirad, da masu neman hadisi, malaman hadisai, yara ɗalabatuhu, ga su da daraja, amma ba su gushe ba, suna ragewa, suna ragewa. Walam yazal fi indiras, haka nan suna gushewa, hatta adat bihi alhal, har sai da suka koma halin su, ila an sara ahluhu, har ya zama ma'abotan wannan ilimi innama hum shirzimatun qalilatul adad, sai ga su mutane yan kaɗan, adadin su kaɗan. Da cike yake majalisar hadith, sai a hankali suna inqirad har sun zama indira, su ɓace, har ya zama yan kaɗan. A lokacin da ya zo mutane kaɗan suka damu da hadith. La tu'na ala al-aghlab, mafi yawa ba a cika kula da shi ba, fi tahammulihi, na ɗaukan hadisin, bi akthara min sama'ihi ghuflan. In an zo ma masu ji suna jin shi ne ghuflan, suna can sun gafalta, sun shagala da wani abu kawai da ana jin shi sima'an. Wala tata'anna fi taqyidihi bi akthara min kitabatihi utlan, haka nan kuma ba a ƙayyada shi, a rubuta shi, a dawwana shi, sai ana yi utlan domin a yi ajiye shi ba aiki da shi. Muttarihina ulumahu, suna masu yarda ilimin shi, allati biha jalla qadruhu, ilimin shi da yake da shi ne fa darajar, wato kadarin shi, suna yarda shi. Muba'idina ma'arifahu, suna nisantar da abubuwan na sani a cikin shi, allati biha fukhima amruhu, da wanda yake da shi ne aka girmama al'amarin hadisi. Wato sai zama lokacin shekara 800 magana hadisi ya fara zama kaɗan ake kula da wannan hadith.
Fahina kana al-bahith an mushkilihi la yulfi lahu kashifan. To lokacin da ya kasance kadal ba'is yan kusa mai bincike ba zai samu kashi wanda zai kuranye mishi akan wasu matsaloli da suke tattare da hadisi ba, ba zai samu kashi la yulfa, yani ba a samu. Wato an zo zamani akwai wani abu ya cuɗanye maka game da hadisi, ba ka samu wanda zai ce gashi. Wasa'il an ilmihi la yalqa bihi arifan. Haka na wanda zai tambaya game da ilimin hadisi ba zai samu ma malamin da sani ba. To ana cikin irin wannan hali, manna Allahu al-karim alayya, sai Allah ya mun karamci. Walahu alhamdu, kuma gare shi ne godiya. Ajma'u bi kitabi ma'rifati anwa'i ulumi, wato na tara wannan littafi da ake cewa sanin nau'uka da yawa da yawa na ilimin hadisi. Hadha alladhi, wannan littafin nan da baha bi asrarihi al-khafiyya, wanda yake bahaya ne ya fito da asirran wannan da suke ɓoye na ilimin nan. Wa kashafa an mushkilatihi al-abiyya, kuma ya fitar ya kwaranye akan matsalolin shi, mashakil din shi al'abiyya, wayanda ke aba, wato suka ki yadda a fahimta. Wa ahkama maqa'idahu, kuma ya inganta duk abubuwan da aka kukkulle nashi. Wa qa'ada qawaidahu, kuma ya zaunar amma nan ya tabbatar da ka'idojin shi, domin ilimi ne na ka'ida. Wa anara ma'alimahu, kuma ya haskaka wato wuraren shi, sign ɗin shi kenan, wuraren da ake iya gane shi. Wa bayyana ahkamahu, ya bayyana hukuncen hukuncen shi. Wa fassala aqsamahu, haka nan kuma ɓangarorin shi ya ƙare musu aji aji. Wa awdaha usulahu, kuma ya bayyana asalin shi. Wa fusuluhu, da ajujuwan shi. Wa jama'a shatati ulumihi, kuma ya tattaro abin da ya rarrabu na ilimin wannan hadith, wa fawaidahu, da fa'idojin shi. To nan shine wannan littafi. Kafin Ibn Salah akwai ilimin ulumul hadith, akwai shi, amma shatat, wani ɓangare yana wurin wannan, wani ɓangare yana wurin wannan, wani ɓangare yana wurin wannan. Shi abin da ya sai tattara abin da ya gabata na malaman da na ulumul hadith, ya tattaro shi ya saka shi a wannan littafi, da godiya ga Allah da kuma cewa ne Allah ya taimaka aka haɗa shi. Shi yasa wannan littafin ya fi kowane littafi da zai zo bayan shi mahimmanci, domin shi ya tattara ilimin magabata. Wa fawaidahu wa qanasa shawaridahu, shawarida nuktatihi. Qanasa yani ka halbi abu ko ka kai farautar abu, amma ne yana nufi wannan littafi ya iya farautar shawarid, abubuwa na amfani wanda suka gudu. Nuktatihi, nukta shine duk magana wadda ke tana sa rai ya ji daɗi. To duk abun da yake na tattare da ilimin hadisi wanda yake ya wawwatsu ya rarrabu, sai da ya je farautar shi, sai da ya yi farautar shi ya zo da shi ya sa shi a cikin littafin nan. Fallahu azim, saboda ka al wa fara'idi farid, an ce farid abu wani wanda ya kaɗaita kuma mai daraja, abubuwa wanda yake ɗaɗɗaiku ne amma masu daraja. Fallahu azim, saboda ka Allah mai girma, allazi bi yadihi ad-durr wan naf, wanda yake a hannun shi ne fa cutarwa da amfanarwa, wal ita kuma a hannun shi ne bayarwa, wal man'u haka kuma a hannun shi ne hanawa. As'alu, to Allah nan fa shi nake tambaya. Wa ilaihi adra'u, kuma da shi ne nake kankan, wa abtahilu, ina ibtihali, wato ina kankan da kaina, mutawassilan, ina mai tawassali, ilaihi, zuwa gare shi, bi kulli wasilatin, da duk wata hanya. Mutashaffi'an, kuma ina neman ceto, ilaihi, zuwa gare shi, bi kulli shafi'in, da duk wanda ke shafa'a. Kun san masu shafa'a an ce al'anbiya, kai mala'ika, wal anbiya was salihun was shuhada wal mu'minuna wal abawan wal qur'an, ga sunan duka shafa. Shi yasa wanda ke bai sallah fala tanfa'uhu shafa'atu ash-shafi'in. To shi yana cewa duk wani yana neman wannan tawassali da Allah bi kulli wasilatin, duk wata hanya da ke kaiwa ga ya samu wannan, an yaj'aluhu maliyan, sashi cike bizalika, da irin wannan. Wa amla, haka nan kuma wafiyan, kuma Allah ya tabbata ya cika, wafiyan yana mai cika, bi kulli zalika, da wannan abun, wa aufa, da kuma ƙara cikawa.
Wa an yu'azzima al-ajra, kuma Allah ya girmama lada wan nafi da amfani bihi fi darain, a cikin wato duniya da lahira. Innahu qaribun mujib, da kuma Allah kuma makusanci ne, mujib kuma mai ansawa. Ma tawfiki illa billah, wato nasarar da na samu sai da Allah ce. Alaihi tawakkaltu, akan shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake karkata. Kuma alhamdulillah, ina ji Allah ya karɓi addu'a shi, domin duk wanda ya mutu shekara 800 kuma kana karanta littafin shi yanzu, karatu ne yana samun lada, domin ya ce au ilmun yuntafa'u bihi. Saboda haka Allah kai ladan shi ma zuwa gare shi. Wa hadhihi fahrasatul anwa'ihi. Fahras, fihras kalima farisiya ce uribat. Fihras yanzu kamar yanzu a ce content ko table of content ko fahras, yani abubuwan da littafin ne ya kunsa. Al'awwal minha, farko abun da littafin ne ya kunsa shine ma'rifatu sahih min al-hadith. Zai ɗora ka ka san ingantacce daga hadisi. In ka san ingantacce yayi kyau, to sauran zai maka sauƙi. Kun ga in ana koyar da likitanci, akwai abin da ake anatomy, cadaver, wato gawar mutane ne ake sa ɗalibi mai koyon likita gawa, a koya musu su feɗe gawan nan, su ga kowane gaban jiki inda take, tun daga nama, fata, sannan nama, muscles, sannan veins da arteries da ƙashi, komai ka ga yadda yake ɗabi'i. Domin in ka je asibiti za ka ga me marar lafiya. To in ka je ka fara da marar lafiya, to ai baka san ingantaccen ba. To haka aka koya wa mutane likitanci. Don likita da kuka gani yayin yanka gawa, amma darura ce, ad-darura tubih al-mahdhurat, domin ya san na gaske. To haka in ka san hadisi ingantacce ya yake inganta, to sauran duk abu mai sauƙi ne. To shi yasa ya fara littafin nan da ma'rifatu sahih min al-hadith. Shi kuma na biyu, athani ma'rifatu al-hasan minhu. Akwai wani bai kai sahihi ingantacce ba, amma yana da kyau, yana da kyau, shine al-hasan. To ya kamata ka kuma in ka san ingantacce, sai kuma ka san mai kyau a cikin shi. Al-thalithu ma'rifatu da'if minhu, kuma zaka san mai rauni daga cikin shi. Ar-rabi' ma'rifatu al-musnad, zaka san hadisin da yake yana da isnadi, isnadi kawai, hadisin da ke da isnadi, kuma wani irin isnadi ne daban-daban. Al-khamis shine ma'rifatul muttasil, zaka san kuma wani hadisi ne ya zama yayi ittisali, yayi ittisali. Kun ga yanzu wannan kwamfitilan nan, da wani zai zare socket, me zai faru? Zai mutu ba? In kai ittisali ka zo ka mayar da shi ba, sai me? To hadisi kamar lantarki yake, kamar lantarki, sai ya ittisali. To za a nuna maka me ake nufi da wannan ittisali. Ilimi ne na zaman kanshi ittisali. Shi yasa nake gani ya kamata mu samu blackboard domin a yi filla-filla. Umar bin Abdulaziz ya ce a zauna a koya ma mutane, domin in kun san shi, duk rigimar nan da kuke ji za ku ji ta yi tsit ta bari, babu wani rigima. Allah shirya da mu. As-sadis shine ma'rifatul marfu', sanin wane ne aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sabi' ma'rifatul mawquf, wane ne ya tsaya a wurin sahabi. Kusan wane ne ya tsaya wurin sahabi, kusan wane ne kuma ya jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka marhalar ula suka yi aikin nan su tantance me maganar Umar, me maganar waye, me maganar waye, me maganar da Umar ya ce Annabi ya ce. Wannan babban aiki ne, Allah ya saka musu da alheri. Nan fa ba muna magana marhala thaniya ba ce, marhala thaniya na tankaɗin da za a yi plaster. Domin wani malamin za mu zo hadisi sahihi dole zama muttasil. Wani malamin zai ce ga hadisi muttasil ko, amma a'a, na fi son mawqufin can.
Na fi son mawqufin can. Dan me? Dan wani abu da za mu zo mu koya. Wa'anda suka ruwaito mai kofin nan zuwa sahabi jigajigan wannan shine zukurin rijal, manya-manyan malamai suka ruwaito abu daga Umar, shi ma kanshi jigo ne, amma mawquf. To wancan muttasil mutane ne la ba'as bihim, amma ba su shahara ilimi ba, suka ruwaito shi muttasil. Amma wannan mai ƙarfin zuwa Umar ba na kwakwotar shi na mutanen, kun gane? Sai wani ya ce maka kai na fi son wannan, domin wancan har yanzu akwai me? Akwai ɗan rauni-raunin da bai kai wannan ba. Fahimta? Ina ba ku ne misali ne abin da za mu kai gare shi insha Allah. الثامن معرفة المقطوع وهو غير منقطع. Za ku san a hadisi da ake kira maqtu' wanda yake silsilar shi ba ittisali, akwai inda ta yanke, akwai inda silsilar ta yake. Wayannan malaman da an ce fulan an fulan an fulan an fulan, malamin hadisi zai zance kai haza hadisi maqtu, tsakanin wane da wane ban san akwai ittisali ba. Aikin da suka yi kenan. Ku kuna ce kuna kallon TikTok, su suna ta za ku haɗa kanku da su ba. التاسع معرفة المرسل. Kusan hadisi mursal wanda yake ba a ambaci sahabi ba, tabi'i ne, Kabiru tabi'in, babban tabi'i Sa'id bin Musayyib, babba ne malami, jigaggen malami, ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya cire don bai ga annabi ba, sahabi ne ya gaya mai dole. Kusan shi mursal, shi ma akwai niqash wurin shi, wurin tantancewa malamai suna da maganganu. Al'ashir, amma wurin ahlul hadith al-mursal laysa bi hadith muttasil sahih, al-mawquf laysa hadith ba sahih hadisi ba ne wurin muhaddithin. Aikin su kawai su tantance wane ne muttasil, wane ne mawquf, wane ne munqati, wane ne mursal, shine aikin su, kuma sun yi aikin, Allah ya saka musu alheri. Al'ashir ko al-munqati, wanda yake akwai inqita'i a cikin shi. A nan inqita a zahirin shi akwai ya haɗu, a zahiri ya haɗu, ka zo ka sa plug, ka sa komai ga kwai kai, amma kuma an kunna yaƙi kunnuwa. Sai electrician ya ce kai akwai wani fuse ya me ya mutu, tunda komai gashi nan. To ana samun hadisi haka, gashi nan komai amma yana da inqita. Allah shirya da mu. Alhadi ashar, an ce lokaci ya kusa ba? Kan mu yi gaggawa fa, kan mu yi gaggawa, fahimta muke so. Ni na ganin wayannan kwanaki 8 da muka yi, inda muka tsaya, kar ku damu, insha Allah Allah ya kai mu bayan sallah babba kuma sai a ɗora inda Allah ya kai mu. Ina ganin tun da yake mun kusan ƙarin Muwatta, yaushe muke Muwatta ne? Ran Asabar ko? To ina ganin mun ƙarin Muwatta, sai mu tsaya inda muka tsaya a waccan sallan. A mu ɗora, eh, mu ɗora. Domin wannan ilimin kun ga malamin da ya ce fa ya kusan makwacewa, shine Allah ya bashi ijtihadi da taimakon Allah ya tsaya ya tattaro abubuwa. Kuma kai yau a zama ɗaya kana so ka kwashe Ibn Salah ka tafi da shi, la baiwa. Eh, ku yi haƙuri, neman ilimi sai da wahala. Eh, man jadda wajada, sai an nemi shi hankali. Kuma ahammu shay shine alfaham, a fahimce shi. Allah shirya da mu. To alhadi ashar, ma'rifatul mu'dal wa yalihi tafri'at. Al-mu'dal shi kuma kusan wanda yake ba mutum ɗaya ya faɗi ba a sanadi, fiye da mutum biyu. Sanadi ne an zo shi amma mutum biyu uku sun faɗi. Malamin hadisi zai gane, sai ya ce haza mu'dal wa yalihi tafri'at, kuma anwa iri iri ne. Domin wani udul ɗin nashi farko ne guda biyu za su faɗi haɗe, wani lokaci a nan ya faɗi kuma a can ya faɗi. Duk da insha Allah za a yi bayanin shi. Minha fil isnad al mu'an'an, isnadin da ke zuwa an fulan an fulan an fulan. Wa minha fi ta'liq, Wani kuma akwai shi a taliq, malami, babban malami ya ce wane ya ce ba tare da isnadi ba. Tunda ya ce wane ya ce, ai kun ga ma bai faɗi isnadin ba, tunda kenan daga shi har inda ya faɗa ba isnad, to shi ma yana cikin mu'addal. To wannan zai ce, to me bambancin shi da hadisi? A'a, ai malamin da ya faɗi wannan a fiqa ne, kuma an san bai magana haka na a banza. Kamar Bukhari ya ce qala Malik, bai haɗu da Malik ba, amma ana itibari da shi domin bai magana haka na a banza ko domin ma. Amma da wani ne can ba ku san shi ba ya ce qala Malik, zai ce kai ƙarya kake yi, baka da sanadi. Aha, الثالث عشر، الثاني عشر، nau'i na 13 shine ma'rifatu tadlis wal hukm al mudallis. Na 12 ba tadlis shine mutum ya ce maka an fulan, na ruwaito wannan hadisi daga wane, ko na ji wane ya ce, yana so ya nuna maka shi ne da kanshi ya ji, amma je bincike sai a gane a'a ya ji maganar amma ba ji ya yi ba, shi ma wani ne ya ba shi ne labari. Kaga wannan mudallis ne. Wannan tadlisin nan fa wurin wasu malamai yana da tsanani. To mudallas. Wa thalith ashar ma'rifatu shadh. Hadisi shadh hadisi ne shi ma muttasil muttasil, kuma dole rijaluhu sahiha, komai nashi tam kaman sahih, sai dai matsalar shi ya zama shazi. Wayannan istiqat sun yi gabas, shi yayi me? To ya yamma, yamman nan da ya sai mai da shi shazi. Yayi za ka bi ka jama'a suna bi, kai kuma ka bi nan. Kun fahimta? Za zo mu gan shi. Arabi ashar ma'rifatul munkar. Munkar shi kuma zai iya zama shi ma sanadin shi sahihi sahihi, amma me wayancan sun ce a tashi tsaye ko ba wai shi shazi ba ne. Shazi shi ne kamar wanda su ce a yi dama, a tashi tsaye a yi dama, sai wanda ya ce a tashi tsaye a yi hagu, to wannan shazi ne. Wannan munkar jama'a ne thiqa sun ce a tashi tsaye, shi zai ce a zauna, shi ma thiqa. To wannan da ya ce a zauna sai zama munkari. To za mu zo mu koyi irin shi. الخامس عشر معرفة الاعتبار والمتابعة والشواهد. A san i'tibar, wani hadisi zai zo maka bai da cikakkun sifofin ingantacciyar hadisi, amma na iya itibari a cikin sanad, ana itibari a matan, a yi itibari a gashin wannan mutumin ta yaya za mu iya gane ya gani ko bai gani ba, ya ji ko bai ji ba. Za ka iya, domin yana da abokai, yana da yan uwa, kuma zai malamin su ɗaya ma. To su wa'annan da suke karatu wurin shi, su me suka ce? Kaga kana ƙoƙarin sanin shi ya ji. Wal kuma mai wal mutaba'a, a shin akwai wani wanda ya ruwaito daga wurin wanda ya ce ya ji? Sannan kuma wa shawahid, wannan shahid ba hadisin shi ba ne, su kuma su ne suka ruwaito hadisin da ya kama da wannan hadisin, kama suka yi, amma ba sanadin su ɗaya ba, ba matanin su ɗaya ba. Shawahid sai ka ce kai wannan hadisin ko da yake mazajen shi akwai matsala da su, amma ya yi kama da wancan hadisin da yake shi kuma ingantacce ne, dan darajar wancan ingantacce to za mu karɓi wannan shawahid. As-sadis, to ai kuma mun ƙare wannan, ai mun ƙare ma ilimin ko. As-sadis ashar ma'rifatu ziyadat ath-thiqat wa hukmuha. Ziyadat ath-thiqat hadisi ne mutane su ruwaito shi da matanin shi lafazi ɗaya, sai wani shi ma ingantacce thiqa a wancan shi kuma sai ya ƙara wani lafazi wanda sauran ba su ruwaito ba. Wannan ƙarin nan da ya yi ya za a yi da shi? Mutane da yawa sun ruwaito haka, kai kuma ka ruwaito irin maganarsu, amma kuma kai ka yi ƙari. Wannan ƙarin da ka yi menene? Kuskure ka yi, mantuwa ka yi, ko me yake ne? Wannan ƙarin ya zama malamai mushkila. Shine ya ce Wa hukumuha ko da me hukuncin shi, wani na karɓa, wani bai karɓa, amma zai gaya mana su ahli hadisi suna karɓa ko bai karɓa. Asabi ashar ma'rifatul afrad, shine hadisin da suke fard fard ya ruwaito shi. Za ku ji an ce tafarrada bihi fulan, tafarrada bihi kaza, shi ma ku sani. Al-thamin ashara ma'rifatul hadith al-mu'allal. Al-hadith al-mu'allal wannan fannin shine da ya fi ba malaman hadisai wahala. Za mu zo ku ji maganar malamai ga hadithul mu'allal. Kuma an ce kun san komai yana da maudu'i wa ghairu maudu'i, kamar tura su ce objective and subjective, objective and subjective. Misali a ce yarinya tana son miji domin yana da kuɗi, za ka yi mamaki? Eh? Yarinya na son miji domin yana da matsayi, za ka yi mamaki? To ga wannan ba matsayi, ba kuɗi, babu dai wani abu da ake sha'awa, amma yarinya ta ce a lambara. Eh? Sai shi. To kun ga nan sanin sababin da ya ce tana son shi nisbi ne, abu ne ba wani mi'iyar, ba wani abu da za a gwada ko? To sai a ce wannan is subjective, bai da mi'iyar, ba abin da za a iya gwada shi, subjective. To ilimin hadisi na ya kasu kashi biyu, akwai objective, akwai subjective, maudu'i wa ghairu maudu'i. Shi yasa ilimin hadisi kuma yake da mafi wahalar ilimi, sai muwafaka ta malami, sai ta'ayi na rabbul alamin. Domin ba kawai objective ba ne, akwai subjective. Wani dalili ne malami kamar Muslim ya ce da ya tattara hadisan shi sahihai irin wanda mutane suka yarda da su, ya rubuta littafin sai ba malamin shi Abu Zur'a, ya ce ga littafi na rubuta na sahihai na jama'a, kawai sahihin magana marfu ila nabi nake so, gashi na jama'a, malam ka duba mu. Malam ya je nazari sai ya sa mai jambaro a wasu hadisai, cire su, cire su, cire su. Ya ce duk hadisin da ya sa mishi jambaro sai na cire, ban tambaye shi me yasa ba. Fawqa kulli dhi ilmin alim. Bai gaya mishi dalili ba, ya ce cire shi, cire shi, cire shi. Domin ilal da ke cikin hadisai sai manya, za mu zo mu karanta shi insha Allah. Shi yasa ku yi ma manyan malaman hadisai uzuri da manyan malamai, domin kowane babin ma isa ka ce na sallama musu. Allah shirya da ni. التاسع عشر shine ma'rifatul muttarib min al-hadith. Hadisi ne muttarib, ittaraba yani yataharrak. Wata riwaya ta ce 10, wata riwaya ta ce 5, wata riwaya ta ce 3, sai a rasa 3 ne ko 10 ne ko akwai ittirab ko. To irin wannan hadisi shi ma yana ba malamai wahala. Wal 20 na 20 shine ma'rifatul mudraj fil hadith. Mudraj rawi ne zai ruwaito hadisi lafiya lau, sanad cikakke komai, ko da ke ana samun idraj a sanad ma. A wurin hadisin matanin kawai sai ya ƙara da magana shi, sai ya ƙara da magana shi ba tare da ya ce kuma iyakan maganar manzo ba, a'a sai ya wuce da maganar manzo da tashi maganar duk ta dace kamar duk hadisi ne. Malaman hadisi sun iya gane idraj, nan ne maganar rawi ta tsaya, almudraj. Haka nan cikin sanadi ma yana iya idraj, ya sa wani a cikin sanadin da baya ciki, za su gane a'a ka kwakwalo wannan malamin ne ka tura shi, a'a baya ciki, amma sanadin ka yana da kyau, amma dai wannan kara shi ka yi. To haka nan sai kuma alhadi wa 20 ma'rifatu hadith al-mawdu. Wannan sanin hadisi wanda ƙarya ne, malamai daga jin shi sun san ƙarya ne. Bari ba ku wani hadisi maudu'i mai kyau yanzu ku ji, amma ka ku tambaye ni ban rawahu.
Wanda ya azumi ya buɗe bakin shi da Coca-Cola ko Fanta ya yi gyatsa, ɗan aljanna ne. Wani yana buƙatar sanar me za ka ce? Haza kadhib. Kun gane? Akwai asbabul mawdu', insha Allah za mu karanta shi, abubuwan da yake sa malamai su ce kai wannan ƙarya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shirye da mu. Athani wa 20, to na 22 shine ma'rifatul maqlub. Ana samun maqlub kuma a juya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai je ruku, wanda zai je sujada, la yabruk kama yabrukul ibil, kada ya je ya kwanta kamar yadda raƙumi ke kwantawa, ya fara sa hannun shi a wata riwaya ya fara sa me? Akwai qalb, wani ya kallawa shi. Eh, to maqlub, ma'rifatul maqlub. الثالث والعشرون معرفة صفة من تقبل روايته ومن ترد روايته. Kai ka san ma sifofin wanda ake karɓan riwayar shi da wanda ba karɓa, shi ma wani ilimi ne daban. والرابع وعشرون kuma 24 shine ma'rifatu kayfiyati sima'il hadisi, ya ma ake ɗaukan hadisi a ji shi ma sauraren shi, wa tahammulihi da ɗauko ilimin, wa fihi bayanu anwa'il ijaza, da kuma wani irin ijaza, wani iri ne aka baka iko ka ce eh wane ka ji wurin wane, wa ahkamiya da hukunce hukunce, wasa'il wujuhul akhdh, da kuma hanyoyi, sauran hanyoyi na akhdh na karɓar hadisi, wa tahammuli da riƙe shi, wa ilmin jam, wannan ilimi ne mai faɗi mai girma. الخامس والعشرون معرفة كتابة الحديث، كسن يند أكي ربط حديثي، وكيفية ضبط الكتاب، يند أكي يمي شكلي أتبت الشيء، وتقييده قيد شيء، وفيه معارف مهمة رائقة، akwai sanayya ra'iq raqiq, wato abu ne da ƙiƙi kamar dai laushi gare shi wurin sanin wannan ilimi. السادس والعشرون نا 26 معرفة كيفية رواية الحديث، أكي رواية حديث، wa sharti ada'ihi, da kuma sharaɗin isar da shi, wa ma ta'allaqu bi zalika, da abin da ya tattaru da haka. Wa fihi kathirun min nafa'is, akwai abubuwa masu tsada a cikin shahada, a cikin wannan ilimi. As-sabi wal 20, 27, ma'rifatu adabil muhaddith, shi kanshi muhaddith sai yana da wasu ladubba da ya kamata ya zama ya abun nan ya siffata da su. Kun ga adabul muhaddith, daga ƙarshe za ku gani mutum yana magana, yana sukan manya, yana wofintar da wanya, yana abubuwa, duk wannan ba adab ba ne. Domin duk abin da ka fara, in kayi ne don kare addini daban, in kayi ne kuma don sukan mutum wannan daban. الثامن وعشرون معرفة آداب طالب العلم، طالب الحديث. Kai ma mai neman hadisi fa kana da ladabba da zaka yi domin a samu fa'ida da albarka a cikin ilimin. التاسع والعشرون na 29 ma'rifatul isnadi al-ali wan nazil, ka san wani isnadi ne ali wanda ya kusa kusa da manzo Allah, wan nazil da wanda ya kasa. Hadisin da yake ali daman shine kowa ya fi so, tsakaninka da manzo mutum biyu ko uku shi ake so. Amma a ce tsakaninka da manzo mutum biyar, mutum shida, kusan kowa sai ya ɗan ɗiga nashi ne fahimtar, to hadisi ya narke kafin wannan. Al'ali wan nazil. Wan nau'in al-muwaffi al-thalathin, na 30, ma'rifatul mashhur min al-hadith, hadisin da ya shahara. Wannan shahara ba mutawatir ba. Za ku ga ba zai yi maganar mutawatir ba a nan. Kusan me yasa? In ana maganan hadith to za a iya kasa su kashi biyu, mutawatir da ahad. Haka suke zuwa, mutawatir da ahad. Mutawatir ba a tambayan ingancin mutanen. Mutanen Kawo sun zo sun ce an ga watan Ramadan, sai ka ce a kawo su suwa suka gani don mu jime shaidar su, musan an san su adilai ne. Kafin a kawo su sai mutanen Anguwar Shanu suka ce mun ga watan Ramadan. To sai ka ce to a kawo su ne, domin kawo yana kusa da Shimkin Shanu. Kuna haka sai mutanen Barnawa suka ce Ga sun zo mun ga watan Ramadan, sai ka ce a to abun ya kai tawaturi. Ku na kawo da angon shanu da Barnawa, ku tsayawa ku ba komai, ba sai kun zo ba. In ya kai tawatur ban neman adili, ba neman adili. Kuma an fi son hadisul mutawatir, kowa shake ne ba. Tawatur ɗin iri biyu ne, lafzi wa ma'anawi. To duk wannan abin da muke karanta wannan magana ahad ne. In ka janci hadis sahih to ahad ne, domin in mutawatir ne ba a ma magana me sanadin shi. To shi ne za mu zo mu karanta mashhur. Akwai wani ahad ne amma kuma sai zo shahara, sai ka tsammani mutawatir ne, amma ba mutawatir ba ne. A'a, duk sun jiyo shi ne daga wuri kuma sai zama viral, wato hadis viral hadis kenan, shine al-mashhur wanda kowa san shi. Al-hadi wa thalathun shine ma'rifatul gharib wal aziz min al-hadith. Ka san garibi wanda ke bai kai mashhuri ba, garib mutum ɗaya ko biyu, ko aziz, shi ma akwai maganar malamai game da shi. الثاني والثلاثون 32 shine ma'rifatu gharib al-hadith. Shi kuma gharib al-hadith ba wancan garib na farko ba. Wancan garib mutum ɗaya ko biyu kawai suka rawaito hadisi garib. Wannan garib hadisi ne ya zo da wani lafazi a cikin shi wanda yake ba lugha ce sahla ba wanda Larabawa suka santa. Wayannan kalmomin da ke zuwa cikin hadisai gharib, to su ma ana buƙatar a sharhin ma'anarsu. Garib al-hadith. Wa thalith wa thalathun, 33 shine ma'rifatul musalsal. Al-musalsal shine wai isnadi ne mutum ya ce wa ana sami'tu min fulan wa huwa sami'a min, wa shi ma kamar ka ce qala Malik sami'tu min Nafi', Malik qala sami'tu min Abd, ai ta sami'tu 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 sami'tu. Kun ga akwai me tasalsul, shi ma yana kawo ya misat sami'tu sami'tu sami'tu. To hadisul musalsal da yake zuwa ko wani ma su ƙara da wallahi, wala ce wallahi sami'tu, wannan shi ma wallahi sami'tu. To me yasa wallahi sami'tu nan naku akwai wani abu a ciki? Al-musalsal. الرابع والثلاثون معرفة الناسخ الحديث والمنسوخ. Hadisin da yake goge wani hadisi, shi ma wannan wani fanni ne daban. الخامس والثلاثون na 35 shine ma'rifatul musahhaf min asanid al ahadith wa mutuniha. Musa wanda zai kore harafi a canja a hadisi sanadin shi ko matanin shi. Misali mai kuma ce bint sa ce bait. السادس وثلاثون na 36 shine ma'rifatu mukhtalif al-hadith. Hadisi ne wannan yayi dama wannan ya hagu, sun samu ikhtilaf, ya za a yi tawfiki tsakanin su. التاسع والثلاثون معرفة المزيد في متصل الأحاديث أسانيد. Me aka ƙara a hadisi ne muttasili amma yi wani ƙari a ciki. الثامن والثلاثون معرفة المراسيل الخفي إرسالها. Wannan hadisi mursal ne daga tabi'i ne amma irsalin ya ɓace. Ta ya za a gano cewa akwai irsal ko da yake ambaci sahabi amma irsali ne? Kamar yanzu wani tabi'i ne a Madina, sai a ya rawaito hadisin Ibn Abbas. Ibn Abbas dan Makka ne da Ta'if, kuma ɗaliban shi na can ba su rawaito ba. Kaga tabbas wannan magana ko ba tabbas ba dai, amma ana shakkan yaya za a iya ce Ibn Abbas ya ce, shi tabi'i ne, yana da haƙƙin ce sahabi ya ce, dan an san tabi'ai sun haɗu da wa. To amma kuma ba wurin su ɗaya ba, akwai irsal al-khafi wanda ya ɓace, to malamai sun iya gane wannan. Sannan me at-tasi wa thalathun ma'rifatu sahaba, sanin sahabi, waye sahabi. Al-muwaffi 40 wanda cika na 40 shine ma'rifatu tabi'in, su ma tabi'ai a san su. Al-hadi wal arba'un 41 shine ma'rifatu al-akabir ruwat anil asagir, manya manya wanda suka ruwaito, manya nan ba wai shekarun su na kusa kusa da wanda kuma na ƙasa ƙasa. الثاني والأربعون نا 42 معرفة المدبج.
Wa ma siwahu min riwayat al-aqran ba'dihim an ba'd, wayanda yake yan uwa suka zo suka wanda kusan suna da kusaci suka ruwaito wani su akan wani, shi ma za a san shi. الثالث والأربعون معرفة الإخوة والأخوات من العلماء والرواة. Wanda yan uwa ne da malamai yan uwa wanda suka ruwaito hadisi. الرابع والأربعون معرفة رواية الآباء عن الأبناء، yanda uwaye mazaje za su ruwaito daga 'ya'yansu, shine na 44. Wal khamis wa arba'un, na 45, aksu zalika, 'ya'ya su ruwaito daga uwaye, ma'rifatu riwayat al abna an al aba. السادس وأربعون، نا 46، معرفة من اشترك في الرواية عنه راويان متقدم ومتأخر تباعد ما بينهما ووفاتهما. Wanda yake an yi tarayya rawi guda biyu sun rawaito hadisi amma tsakaninsu akwai tafawut, nisan shekaru na mutuwa. Asabi wa arba'un ma'rifatu man lam yarwi anhu illa rawin wahid. Wanda kuma mutum shi wannan ba wanda ya taɓa ruwaitowa, sahabi ne, ba wanda ya taɓa ruwaito hadisin sai mutum ɗaya tak, shi ma ana duba haka. الثامن والأربعون معرفة من ذكر أسماء المختلفة أو نوعوت متعددة. Wani kuma ana ambatan sunaye da yawa, wani zai ce Sa'id, Sa'id ɗin nan akwai mutane da yawa, maimakon ya ce Sa'id sai ce Abu Fulan, ya faɗe shi da kunyar shi. Malama hadisan sun iya gane wannan Sa'id ga wancan Sa'id ake nufi ba wannan ba, amma lokaci suna kuskure dan suna gyara juna, su ce wane ya yi wahamin tsammanin shi Sa'id wane ne ba wancan ba. To shi ma wani ilimi ne wanda ake koyan shi. التاسع والأربعون معرفة المفردات من أسماء الصحابة والرواة والعلماء. Sanin mufradat daga cikin sunayen sahabbai da kuma malamai da masu rawaito hadisi. Al-muwaffi 50, mai cika 50 shine ma'rifatu asma'ul kuna, sunayen sahabbai da ruwat da kuma kuna da sunayen abunan kunyarsu. Al-hadi wa 50, na 51 shine ma'rifatul kuna al-ma'rufina bil asma'a duna al-kuna. Wani an san shi da sunan shi ne, ba an san shi da kunyar shi ba. Kuma akwai akasi, wani kama Abu Huraira, Abu Huraira kunyar shi aka fi san shi da shi akan ainihin sunan shi Abdurrahman. الثاني والخمسون معرفة ألقاب المحدثين. Sanin laƙaba na hadith, a ce wani amirul mu'minin fi hadith ne, wanda a ce hafiz ne, wannan laƙaba ma wa ake gaya wa wayannan laƙaba. الثالث والخمسون معرفة المؤتلف والمختلف، حديثي wanda yake sun haɗu kuma wanda suka rabu. الرابع والخمسون معرفة المتفق والمفترق، متفق wanda suka haɗu kuma wanda suka rabu. الخامس والخمسون نوع يتركب من هذين النوعين، da kuma nau'i biyu da ake ko nau'ukan hadisai da suke samu daga muttafiq da mukhtalif. السادس والخمسون، na 56 shine ma'rifatul ruwat almutashabihina fi ism, wa sun rawaito hadisai amma sunan su ya kama da juna, wan nasab, har nasabin su, wal mutamayizina bit taqdim wat ta'khir, wanda kuma suka samu bambanci, wani a ƙara sunan shi a gaba, wani a ja baya, fil ibni wal aba, da cikin uba da ɗa da uba. Asabi wal khamsun ma'rifatul mansubina ila ghairi abaihim, wanda kuma aka jingina shi ga wanda ba uwan shi ba, wani kakan shi ma za a ce fulan an kakan shi, a manci da uban. Al-khamis wal khamsun, الثامن والخمسون، na 58, ma'rifatul ansab allati batinuha ala khilafi zahiriha, nasabin mutum wanda ke zahirin shi sabanin abin da ke da zahiri, baɗinin a sabanin abin da ke zahiri. A tasi wa hamsin ma'arifatul mubhamat, abubuwan da yake sun ɓoyu, mubham, wanda ba a san shi ba. Almuwafi 60, wanda cika na shi, ma'arifatu tawarikh al-wafat fi wafayat wa ghairaha, sanin tarihin wane rawi ya mutu shekara kaza, wa ghairaha, da wani abin da ya kama da shi, nan da aka haife shi da sauransu. Walhadi wa sittun shine ma'rifatu thiqat wa du'afa min alwat, a cikin masu rawaito hadisi wane ne thiqat, wane ne masu rauni daga cikin masu rawaito shi, wannan ilmin rijal. Athamin wa sittun, nau'i na 62 shine ma'rifatu man khalata fi akhir umrihi min thiqat. Wannan rawi thiqa ne amma da ya sufa sai dementia ta kama shi, irin mantuwar tsufa, ikhtalat, ya zama bai iya Wanda aka ɗauki hadisin shi kafin ikhtilat da kuma bayan ikhtilat ana duba haka. الثالث والستون نتلاتين دا 63 معرفة طبقات الرواة والعلماء. طبقة malamai sun yi tabaqat, at-tabi'in suna da tabaqa, tabaqat al-ulya wal wusta wal adna. Haka kowane malamai sun yi tabaqa ɗin shi da masu rawaito hadisi. Arabi wa sittuna ma'rifatul mawali min ar-ruwat wal ulama, wanda suka su ba asalin Larabawa ne, a ajam ne. Bil munasaba, shi kanshi wannan muallif ɗin Abu Amr ibn Salah Kurdi ne, Akrad, mutanen Kurdistan, kabilar shi ɗaya da Salahuddin Ayyubi, ba Balarabe ba ne. Kun ga da musulunci ba ruwan shi da kabilanci. Malamai wurin ilimi ba ruwanmu, inda haƙƙi ne, yu'raful haqq bil rijali wala yu'raful haqq a yu'raful rijali bil haqqi wala yu'raful haqq bil rijal. Duk inda gaskiya take nan suke bi, ba ruwansu da addinin ka. To nan za a san mawali. الخامس والستون معرفة الأوطان الرواة وبلدانهم, sanin ma garuruwansu, wa buldanihim da autan ɗinsu da garuruwansu. Malik wani lokaci Amr ibn sai ce ga gidansu na, rawi ma ga gidansu na, ga gidan, kamar da wanda ke mazaune ce ga gidan wane, ga gidan wane, wurin shi muka rawaito, sun san gidajensu. Yau kai ko sunan shi kai baka sani ba, kuma ka ce zaka ba su. Ya ce wa zalika akhiruha, wannan ya ce shine nau'i na 65 ko walaysa bi akhiril mumkin fi zalika, amma ba shine ƙarshen wanda ana iya fitar da ilimin hadisai daga gare shi ba. Fa innahu qabil litantami, domin yana iya samu a ƙara iya samun nau'i nau'i ila ma la yuhsa, har iyakan inda ba iya kidayawa. Iz la tuhsa ahwalu, domin halaye a ruwatul hadith wanda suka rawaito hadisi ba iya kidaye su, sifatin da su, wala ahwali mutunin hadith, haka nan matanin hadith irin kakkasa shi ba za a iya kidaye shi duka ba, wasu sifati da sifofin shi. Wa man halin, ba wata hala min hada daga cikin wayannan, wala sifatin ko wata sifa, illa wa hiya bi sadadi an tufrada bi dhikr, za a iya keɓe ta ambace ta wa ahliya da mutanenta. Fa idha hiya naw'un ala hiyalihi, sai ya zama shi ma ya zama wani nau'i ne daban. Walakinahu nasabun, amma wahala ne, min gairi arab, ba tare da wani fa'ida ba. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, to Allah ya ishe mu kuma ya zama madalla, ya zama abun dogara gare shi. Ina ganin mu tsaya nan. Amin amin.
Suliman suna guri. Suliman suna guri. Malam, za a yi addu'a ne.
Alhamdulillah. Eh, za kira sallah. Za kira sallah.
San wancan shekaran.
الله أكبر.
Wancan shekaran fa bari ke a riƙe a ba wani shi riƙe. A ba wani ya riƙe malam.
الله أكبر.
A ba wani ya riƙe wancan shekaran.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ba shugaba ga yaron kana. Direba.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan ba ƙaramin wato al'amari ba ne. Wannan karatu da ya ɗauko, ko da iya wannan kawai da ya karantar da mu wa'annan faharsa aka tsaya, to mun san cewa akwai aiki a gabanmu. Saboda haka ilimin hadisi ilimi ne wanda yake mai zaman kanshi, kuma yana buƙatar nutsuwa sosai. Na tabbatar wani suna zaune ana ta faɗan abubuwan, su dai kawai suna ji ne ana faɗa kawai abubuwan nan, amma sai an zo cikinsu kowanne dalla-dalla in an fara faɗa to sai ka gane. Kuma in ba ka je ka bi shi ba to ba za ka gane komai ba, amma lokacin da malam yake bayani za ka kana ganewa, amma da an gama ka fita ka je ka buɗe littafi sai ka rikici. To yana da kyau mu ba da hankalinmu sosai, sannan mu zo da ƙalamar risas ɗinmu ta yadda in an faɗi abubuwa mai sauri mu rubuta su. Ka rubuta shi da yaren da za ka iya ganewa, inda turanci ne, inda Hausa ne, inda fillanci ne, ka dai rubuta shi a gefe, wuri kaza da malam ya ce kaza kaza ne. Saboda duk waɗannan mustalahat ne ake faɗa. An ce wannan hadisi munkari ne, ya ce wannan hadisin abin kyama ne, to kaga baka fassara shi ba, direct translation ka je ka mishi, saboda ka ba abin da ake nufi ka je ka fassara ba. To dole ne kowane ilimi masu ilimin su suke bayani akan ilimin. Don haka dole ne mu dage sosai a wannan kwanaki 8 ɗin. Ina fata za mu amfana fiye da yadda wato muke zato. Don haka duk wanda yake da iko ya zo da wuri, ya samu wuri da wuri, ya kuma saurari abin da za a faɗa, sannan ya yi tsit ya ji abin da za a yi, har sai in an gama insha Allah ta'ala. In akwai wani tambaya sai mutum ya yi tambaya. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara malam lafiya, ya ƙara mishi fasaha. Sannan kuma wannan ilimi ne da za a yi, kuna ji yanda ya gabatarwa, ba mai da martani wani ake ba, ilimi ne kawai muke so don mu amfana da shi. Wannan kuma littafin da Allah ya sa ya zaɓa mana, to wannan littafi shi ya cancanci mu tsaya a kan shi, mu ga me ya kawo. Wannan matanin ne, wataƙila ana tafiya ana tafiya, bayan mun gama malam zai sa mana kuma sharhin shi. To saboda haka yana da kyau in Allah ya da za mu sami ilimin hadis, kuma malam yana koyar da ilimin mustalahul hadis a usulul fiqh, sannan za a zo qawaidul fiqhiyya, sannan za a zo asas na shari'a, sai mu san maqasidin shari'a. In an san maqasidin shari'a ba ka samu wayannan ilimin, to ka alal aqalla ka dan samu wani dan ba da zaka dora ilimin ka akai. Amma duk da haka wannan bai baka daman ka zagi manyan malamai ba. Bai ko da ka tara wannan ilimin gaba ɗaya bai baka dama ka ce kai ma hum rijal wa anta rajul ba. A'a, su nas ne, kai kuma kana cikin nas nas. To saboda haka muna roƙon Allah ya saka alkhairi, mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an mana babbar mutuwa, walin Zazzau ya rasu yau da safe, kuma jiya da yamma muna magana, mun yi magana da shi, shekaran jiya mun yi magana da shi. In fact ni dai muna da alaka da shi ma ta jini. To saboda haka Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya sa mutuwar ta zama hutu gare shi, mu kuma Allah ya kyautata mu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم ادخلهم جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم نور لهم قبورهم، اللهم آنس وحشتهم، اللهم أحسن عاقبتهم. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا جميعا.
Cikin 'yan Malam Ibrahim Arab akwai Usman wanda ya rasu a wannan sati.
Allahu akbar. Ga matan a cacan ne ko? Eh, su ma dukan da suka rasu, akwai rasuwa da aka yi mana da Farfesa Sani Bambu, shi ma ya rasu. Sani Sange? Wani Sakwato? Allahu akbar. Eh, haka. Allah ya gafarta musu. Oh, duka dai To duk Allah ya san su, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, duk Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Mu kuma Allah ya kyautata mu. Wannan ilimi da muke ɗauka, Allah ya sa mu yi aiki da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.